Ba kunya ba nadama, ka zazzara ido kuma ka ce ta taba maka waya saboda ka aure ba da shi yasa na faɗa har yanzu wasu mata suna ƙangin bauta har yanzu, har yanzu. Baka ba ta time ba, ba ta da time a gida, baka tambaye lokacin yayanka ba. Wata ta kira ka a waje ka fita ta control ɗinka, wata ma za ta kira ki ne a wayanki ta zage ki, baki saki magana ba. Haka zamantakewar auren take? Haka musulunci ta koya mana? Tsakanin da Allah, wannan irin zamantakewan shine za mu samu tsira a cikin wannan shine zamantakewan wannan ba mu ɗauka matsala ba ne, ba matsala mai girma ba ne wannan. Wannan ai matsala ce. In kuma ba mu gane cewa wannan matsala ba ne, kullum muna shi yasa mata idan kuka lura yanzu sun koma wani abin ya koma bata da miji, ta je gida an koro ta, an ce wai sai ta fara lesbian, sai ta nemi mafita ta mummunan hali. Maimakon ta sa Allah gaba, sai ta nemi mafita ta yadda bai dace ba. Sai ta shiga group, sai ta yi samari a waya, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza a waya. Yanzu nan da baku labari, matar da ta tafi umaran ƙarya a Najeriya tana Abuja 2 weeks. Umra ne na ƙarya da paper da komai, an stamping da komai, shiga da fitar Saudi, amma kuma tana Abuja, tana Abuja. So duniyar yanzu ta tafi inda ba kya zato, ba kya zato. Magana ne guda ɗaya, da matan da mazan, dukkan mu an halicce mu ne domin bautar Ubangiji. Dole mu ji tsoron Allah, kuma hakki ne za a tsaye da kowannen ba tambaye mu ranar gobe kiyama. Ba inda aka ce dan kai namiji ne kawai ka cuta mata, kawai ka zama mazinaci ko ka zama lalatacce saboda iyalinka. Ba inda aka gaya maka, wallahi babu shi, babu shi. Ba matan da za ta so a ɗaga ido yau a kalle mijinta a ce mazinaci ne, ko a ce ɗan luwaɗi ne, ko a ce waye waye. Ba matan da za ta so wannan. Kowace mata tana son mijinta ya zama uban ƴaƴa na gari mai tsoron Allah, mai sunna ba a kira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba gata ba ne kana wani kafafa, kana mun bincike, kai abin da za a maka bincike, kana wanka waya ya ringi, ka fito da kumfa da gudu. Ai ka ce a buɗe waya, ka ce mata wai in ta taɓa waya wai a bakin aurenta. Me a wayan da ya kai bakin aure? Me a wayan da ya kai bakin aurenta? Me a wayan? Ai ka gaya mata baka da gaskiya. Wata idan auren zai mutu so dubu sai ta taɓa wayan, ko ba ka ba ne? So idan za mu gyara, mu gyara. In za mu gyara, mu gyara both side. Ba bayi ba ne mata, mata matan aure ne, ibada suke, kuma mazan ibada kuke yi. Wannan shine magana na gaskiya. Maza ibada suke, matan ma ibada suke yi. Kuma mu san cewa mutum ɗaya ba zai taɓa gyarawa a gidan aure ba sai kowa ya gyara. Wannan shine aure zai zama ingantacce. Idan mazan suka gyara, matan ma suka gyara, sai a samu yara wanda za su zama masu nagarta a cikin al'umma. Amma yau a zo ka tashi da safe, babu ci, babu sha, babu sutura, babu komi, ka kama hanya da gidan ka fita, ka dawo da daddare, ka kama maka abinci ka ture da kafa, baka san yayin da kai ka samu abinci ba, ka ture da kafa, ka zage ta, shekara 1, shekara 2, shekara 3 babu mu'amala, babu. Kuma ka dawo gida ka ce ta tafasa maka ruwa, ka je ka yi wanka, ka ɗauki waya ka shiga bayan gida. Wace irin jaka ce matar naka mai da ita? Kuma ba za ta yi magana ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kowa da ruwan da yake playing a gidan aure, mu ji tsoron Allah. Yadda ka shuka, abin da ka shuka shi kake girba. Ba a taba shuka masara an girba dawa ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sannan mu kuma mata, kar mu zamanto wai abin da ake mana a gidan aure shi zai sa mu riƙa bibiyan mazaje a waje, mu lalata sunan mu, lalata mutuncin mu. Abin da na faɗa kullum, kabarin ki daban, kabarinsa daban. Akwai auren da bai zama dole ba. Idan ba zai yi ba, gwara ki rabu da auren da ki je ki lalace a kanki. Wannan shine da ki zubar da imani, ki baran imani ki bai zama dole ba. Wannan shine gaskiyar al'amari. Wani ba zai daina ba, wani ya riga ya kulla da tsiya, ba zai daina ba. To ke kuma ki ce kina zaune a gidan dan kwaɗayi, dan wani abu, ki zauna ki ɓata rayuwarki, ba zai daina ba. In kina za ki iya zama saboda ƴaƴanki, ki bi tarbiya. Akwai mata haka. Ki je ki ga mata yanzu da ciwon zuciya, sai ki ji ta faɗi, an ce ta mutu, ba san dalili ba, ciwon zuciya ne. Gidan ku ba mai lallaban ki. Kar ki ce za ki kashe auren nan ki dawo gida, ba za a gaya miki magana mai daɗi ba, ba za a baki shawara ba, ba za a ce miki komai ba, sai dai a kore ki. Mu ji tsoron Allah. Sannan na ƙarshe shine rashin fahimtar me abokin zama yake so, ko kuma rashin fahimtar sa a cikin rayuwa. Wani idan yayi magana kawai zaki ɗauka zagi ne. Haka ke ma, haka ke ma. Ba an taɓa yin wani abu aka ce wani malami yayi wa'azi, ya ce a je gida, ce kwani wallahi ban taɓa son mace irin ki ba kaza. Ni kar ka min wani wayo, me kake so faɗa kawai, me kake so? Eh, ba na son wani wayo, ni ba na son ƙarya, faɗa kawai me kake so. Ba saba faɗa ba, bai saba faɗa ba, to sai ka zuba barbayai.
Sai ka ji bambara kwai. Duk lokacin da ya fara nuna magana na soyayya, ba a saba ba. To da an saba ne, kin ga ba za ki ji komai ba. Ba a saba ba. In zai cuce ki, sai ki ga lokacin da zai ke ma za ki cuce shi lokacin da kike magana na gari. A'a, masoyi na kaza kaza ne, manzanin sallah. Ya siya roba, roba ba ki so, kina son shiga za ki magana mai daɗi. To rayuwa ba haka take ba. Ya kamata kowa mu san darajar kowa. Mace ta san darajar mijinta, miji ya san darajar matansa. Idan muka haka, za mu kawo da matsaloli daban-daban. Sannan mu guje faɗa a gaban yara dan Allah. Yaran mu ba yara ba ne za mu dinga kwashe sirrin mazajen mu muna gaya musu, mazan na kwashe sirrin mata in suna gaya wa yara, ba daidai ba ne ba. Uba ya zo tsakar gida ya kutuntuma wa uwa ashar, uwa ta kutuntuma wa uba ashar, ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. Yara ana nuna musu ne sirrin rayuwa cewa uba da uwa kullum lafiyar su galau, sai a zauna lafiya.